Ina so Shehu ya mai ƙarin bayani akan wani hadisi kuma na cikin littafin Muwaɗɗa wanda Shehu ya karanta, wanda na shafi na 169, wato a shaharu a 29 yawman la tasumu illa bi ru'yati illa ta tarahu. Da kuma shi ma ina son na kasa fahimta, ina son malami.
Wato ainihin sha'anin wata, yana so a yi maganan wata ne, kama azumi da ajiye azumi. Kama azumi da ajiye azumi, maganansu sun zo cikin suratu Yunusa kamar yadda ya faɗi, sun zo cikin suratu Yasin kamar yadda ya faɗi. Masu tafsiri ne suka ce idan wata zai cika, yastatiru lilailataini in kana sharu 30 wa laila in kana sharu 29. Wannan tafsiri ne, ba ayin Qur'ani ba ne. Idan wata zai cika zai ɓuya kwana dare biyu, in ba zai cika ba zai ɓuya dare ɗaya. Wannan maganan malamai ne. Saboda haka idan wani lokaci ya zo irin wannan lokacin da muke ciki yanzu, aka rasa inda watan zai ɓuya, sai mu dawo kan hadisi annabi mai bayanin addini da ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30. In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku sha ruwa, in wata ya ɓuya ku cika lissafi kwana 30. To wata bai ɓuya ba, ya za mu yi kenan? Sai in wata bai ɓuya ba sai mu yi azumi, in wata bai ɓuya ba sai mu sha ruwa, sai ran da wata ya ɓuya ma cika 30. Yanzu in mun je lahira Allah ya tambaye mu, me yasa kuke yin azumi kullum wata baya cika? Sai mu ce ya Ubangiji, annabinka mai gaskiya ya ce in mun ga wata mu kama azumi, in mun ga wata mu sha ruwa, in wata ya ɓuya mu yi lissafi kwana 30. Wallahi watan bai ɓuya ba. Shikenan sai Allah ya bar mu. Amma in ba haka ce ba, ba za abin da zaka ce ba.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.